أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ولا حجة أيضا للآخر في قوله أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
To idan ba a manta ba a jiya inda muka yi ban kwana muka kwana a gurin shine mun kwana ne akan ka'idar da take bayani kan cewa shugaba alaihi salatu wassalam kafin ya shekara 40 a duniya, ma'ana kafin wahayi isauka a gare shi, yana bin wata shari'a ne ko baya bi? To akan wannan mas'ala aka dinga yawo, aka dinga tafiya har sai da aka samu wajen tsayawa. To aka samu gurin tsayawa, to shine za a ci gaba da ɗorawa akan wannan magana. Shugaba ya taɓa bin wani, to bai taɓa bin wani ba, saboda shine gaban gaba. Allah bai taɓa yin halitta da ta kusa da manzan Allah ba, balle ta kafaɗa da shi, balle kuma har a ce ga wani ma ya fi shugaba, shi shugaban yake bi, ba a taɓa samu ba. Don haka wannan magana ita ake ta yi, shugaba bai taɓa bin kowa ba. To a ƙarshe sai aka tike da maganar waɗanda Alƙali Iyad ya ce su a gurinsu ya taɓa bin wani. Suka ce ma wasu suka ce su kansu ma da suka ce ya taɓa bin wani, suka ce wasu suka ce Annabi Ibrahim yake bi, wasu suka ce Annabi Nuhu yake bi, wasu suka ce Annabi Isa yake bi, wasu suka ce Annabi Musa yake bi. Haka dai bisa rarrabuwar da suka yi. To shikenan a nan bayan an gama da wannan, to sai Alƙali Iyad ya ce to karfa mu manta waɗansu za su je su ɗauko wata hujja, tunda magana ta hujja ake yi. Duk abin da za ka yi in ka faɗa sai a ce ina abin da ka dogara da shi, ina hujjarka. Don haka yanzu duk wani abu in ka kawo shi ka ce shi ne hujjata, to sai a duba a ga ƙarfin wannan abun. To ko ta nan ma ba za a gane darajar shugaba ba, ba za a gane mukaminsa ba. Yanzu duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da buwayen nan da ƙasaitarsa da komai, ina so a gane wannan ƙarfin ƙasaitar tasa, kamar bayi za su ce to kana da hujjar da za ka nuna mana cewa kai ka isa kai wannan abubuwan? Sai ya ce ina da hujja ga Annabi Muhammadu. Shi ne ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, ga hujjata nan. In kana nema ka san tabbas akwai ni, kalli wannan ka gani. Malam, ina shugaba zai gano? Mutane me suke ji ne a dangane da annabi? Ina ƙwaƙwalwanmu take bazawa? Yaya me ya kamata mu kalle shi? Ya ya kamata mu so shi? Duk abin da fa mutum zai a doron ƙasa, ko musulmi ne ko kafiri ne ko wane ne ko a wani karatu, sai a ce ina hujjar da aka dogara da ita akan abu kaza. Da ka faɗi hujjar ka shikenan sai a ce eh kana da hujja. To yanzu Rabbul Izzatu wal Jalal annabi ne hujjarsa. Wannan mai kibir yawon fa, mai kasaitan nan, mai buwayen nan, wanda ƙarfin ikonsa ya fi ƙarfin bayi gaba ɗaya, amma ya ce ga shi ne hujjatullahi, hujjatullah shi ne hujjar Allah. Allah ya ba mu albarka annabi. To shi ne waɗansu za su ɗauko hujja su kawo cewa muna da fa madogara wacce ta sa muka ce Annabi Muhammadu ya taɓa bin wani annabi. To a ce ina hujjar ku? To Alƙali Iyad kafin ya ce ga abin da suka kafa hujja da shi, sai ya abin da ake kiransa wato fiƙihunsa a cikin fahimtar tasu. Sai ya ce wala hujjata aidan lil akhar fi qawlihi an ittabi millata Ibrahim hanifa. Alƙali Iyad ya ce ko da wani zai ce Ai a manzan Allah ya taɓa bin addinin Annabi Ibrahim. Ina hujjarka? Ke ga hujja, ita ce Allah yana cewa anittabi millata Ibrahima, ya shugaba ka bi millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda yake madaidaici, wanda yake ba kaucewa a cikinsa. To Alƙali Iyad tun a farkon fari sai ya ce la hujjata lahu, ko ka faɗi wannan ayar ba hujja ba ce, ba hujja ce da take nuna Annabi Ibrahim ne a gaba manzan Allah ya bi bayansa ba. A'a, manzan Allah ne a gaba, Annabi Ibrahim a cikin tawagar mutanen manzan Allah yake. Gashi Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ya cikin jama'ar sama in ka duba har Annabi Ibrahim ka duba yana cikin mutanen Annabi Muhammadu. To ita to ashe kaga shi lamari sai an gaya ma kenan, sai ka je gun masanan abu sun nuna ma yadda abu yake. To saboda haka ba wai mujarradin kaga abu ya fito fili kaman haka ne, to sai ka je gun masanan abun na gaskiya sai su nuna ma a to ashe abun ba haka yake ba.
ولا للآخرين في قوله تعالى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا.
Haka nan kuma babu wata hujja ga duk wani mutum da zai zo ice ni ina da hujja manzan Allah addinin Annabi Nuhu yake bi kafin a aiko shi, kafin a aiko shi. Da wace aya zaka kafa hujja? Allah ya ce shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. To ya ce kun gani addini abin da Allah yi wa Annabi Nuhu wasiya da shi, shi Allah ya shar'anta mana cikin addinin. Alƙali Iyad ce kar ka so ma ɗauko wannan ka ce hujja ce a cikin maganar da muka faɗa ta cewa manzan Allah babu wanda ya taɓa bi a duniya. To kar ka ɗauko wannan aya ka ce ai ga ta nan ita wannan aya ita ce hujja.
فمحمل هذه الآية على اتباعهم في التوحيد.
Da ayar Annabi Ibrahim da aka ce anittabi millata Ibrahim hanifa, da ayar nan ta Annabi Nuhu da Allah ya ce shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, ya ce to madaukarta shugaba zai tafi tare da su ne a cikin tauhidi. Kuma dama ita ayu su ayoyin ai maganar da ake yi aya ta sauka ko kuma manzan Allah wa ike bi kafin a yo aike, maganar da fa ake kenan. To yanzu sai bayan ma ya ce inni rasulullahi ilaikum, sai bayan yana cewa laukana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, a daidai lokacin fa ake ce da shi an tabi millata Ibrahim hanifa. To kaga ashe ba wai addini ake nufi ba ma a lokacin nan. Eh, wani zancen kuma ake yi daban, ake ce abin da ake nufi kalmar la ilaha illallah. Yadda Annabi Ibrahim da ya zo cewa ike yi la ilaha illallah, kalmar shahada. Annabi Nuhu ina kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah. To kai ma ɗin dai ita za ka faɗa ya Rasulallah. To ba shi kenan ba? Eh, shi sa ce da ita shi zai fassara maganar sai ya ce afdalu ma qultuhu. Kaji fa? Ana wannan bi'una min ba'di, sai ce la ilaha illallah. Saboda shi ya san zancen Allah. Kaga da sai ce afdalu ma qalahu Ibrahimu wa Nuhun wa ana min ba'dihim la ilaha illallah. Ina ba haka Allah yake ba, haka zaka faɗa ba. Sai za ka yi afdalu ma qultuhu ana, sai ka fara kai ne farko tukunna. Sai ka ce wannan bi'una min ba'di, da duk annabawan da yi musu kuɗin goro gaba ɗayansu, ka haɗe su, ba ya kace da wane da wane, ka ce wannan bi'una min ba'adi, kai kuma ka faɗi kanka ka ce ana wannan bi'una min ba'adi, ce la ilaha illallah. Shugaba ba wasa ba malam.
كقوله تعالى
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ce
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي.
To kaga waɗannan su ne wanda Ubangiji ya shirye su, to kai koyi da shirye su ya Rasulallah. To shine dai kalmar la ilaha illallah, kalmar tauhidi. Kowane annabi da tauhidi ya zo.
Ƙarawa kuma da cewa kowane annabi sai ya gaya wa mutanensa, ni da kuke gani na bayan kun tabbatar da wahadaniyar Allah, to da'irar risala da manzanci sai kun yadda da ita. Ba ni ne jagoran tafiya ba, jagoran tafiya zai zo, ku yadda shi ne Sidi Muhammadu. Yadda kaji Allah ya gaya wa Annabi Isa ɗin nan, Annabi Isa yana ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin. To kowane annabi haka ya dinga faɗa, wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. To kun ji abin da na zo muku da shi. Bayan kalmar shahada kun san Allah ɗaya ne, kun yadda ni rasulullahi ilaikum, ilaikum ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ni annabin Allah ne izuwa gare ku, ku bani Isra'ila. Dokar annabtarsa kenan da risalarsa. Amma da Kamilu zati ya zo ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzan Allah ne kowa da kowa, ko annabi ne kai, ni annabin Allah ne zuwa gare ka. Haka Allah ya gaya masa. To shine aka ce to yadda suka faɗa ɗin nan a cikin kalmar lamarin addini ba wani abu ne ake juyawa ba, a'a ƙarfin mazaya da martabobi kuma shi yake bambanta tsakaninsu. Shi sa Ubangiji yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashi akan shashi.
وقد سمى الله تعالى فيهم من لم يبعث ولم تكن له شريعة تخصه.
To kuma ma a ciki ai da Allah ya tashi yana jero waɗanda Allah ya ce ula'ikal ladzina hadallah, to a cikinsu ai akwai waɗanda ma ba Allah bai aiko su ba, bai ba su wata shari'a wacce ta keɓance su ba.
كيوسف بن يعقوب على قول من يقول إنه ليس برسول.
Kamar annabi Yaquba a bisa faɗin wanda ya ce shi ba manzo ba ne. To ai kaga shi ma Allah ya faɗe shi a ciki. Wasu malaman sun ce ai ba rasuli ba ne, ba rasuli ba ne shi annabi Yusufa ɗan Yaquba. Ko da Ubangiji ya ce wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, sai wasu masana tafsiri suka ce wannan Yusufan ba Yusufu ɗan Yaquba ake nufi ba, wani Yusufu ne daban Allah ya aiko shi a cikin manzanninsa, kamar yadda shi ma annabi Yusufu ɗan Yaquba shi ma annabin Allah ne. To amma dai wannan aka ce kamar ita ce magana mafi rauni, amma dai magana ta gaskiya shine Yusufu ɗin ɗan Yaqubu shine wanda Allah ya aiko ɗin da Allah yake cewa wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. To
وقد سمى الله تعالى جماعة منهم في هذه الآية شرائعهم مختلفة.
Kuma sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci wasu jama'a daga cikin manzannin nan a cikin wannan aya, shari'o'insu dukkaninsu ai sun sassaɓa. To aka ga ashe maɗaukar shari'ar akan tauhidi ne, ɗayan ta Allah. To ita ce maganar da ake yi.
لا يمكن الجمع بينها.
Wanda ba zai yiwu a haɗa tsakanin waccan shari'a da waccan shari'a ba a cikin ainihin ayyuka na wannan shari'o'in, kowanne da irin tsarin da aka bashi. To don haka kaga kenan ba ana nufin wannan ya bi su kansu, kowanne da irin tsarin da aka bashi. Da haka inda suka yi tarayya kawai shine kalmar tauhidi, kowa ya zo da cewa la ilaha illallah.
فدل أن المراد ما اجتمعوا عليه من التوحيد وعبادة الله تعالى.
To sai ya shiryar cewa muradi abin da ake nufi abin da suka tattara a kansa na daga tauhidi da kuma ibadar Ubangiji, cewa Allah kaɗai za a bautawa. Ba wani annabi da ya taɓa zuwa ya ce a bautawa Allah a bautawa gunki, ko a bautawa Allah shi ma a bauta masa, ko a wani abu wanda ba bauta ba ne ga Allah. Babu wani annabi da ya taɓa zuwa da wani abu wanda yake yawon ci wannan.
وبعد هذا
To bayan wannan,
فهل يلزم من قال بمنع الاتباع هذا القول في سائر الأنبياء غير نبينا صلى الله عليه وسلم؟
To yanzu wanda suka ce manzan Allah ba zai yiwu ibu wani annabi ba, to wannan ka'idar tana nan har sauran annabawa ma kowane annabi bai bi wani annabin ba?
أو يخالفون بينهم.
Ko sun yi saɓani?
أما من منع الاتباع عقلا فيطرد أصله في كل رسول بلا مرية.
To alƙali ya ce to nan babu rigima. Duk wanda ice wato ba zai yiwu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wani annabi ba a hankalce, ka'idan nan ta hankali da suka kawo cewa inda ya bi shari'ar wani annabi ya zo ice kuma a bar maganar wannan annabi yanzu shine annabi, mabota wannan addinin za su ce ai ba zai yiwu ba, ai da kai almajirin wannan addinin ne, kuma ya za ka dawo ka ce a bi ka. To a bisa wannan ka'ida ta hankali cewa ba zai yiwu ma ibi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ibi wani annabi ba, to tunda wannan ka'idar haka take, to kowane annabi ma haka ne. Ka'idar ta tafi ta jage zata akan kowane annabi ma bai taɓa bin wani annabi ba sai da Allah ya bashi aiken da zai aiko shi da shi.
وأما من مال إلى النقل فأينما تصور له وتقرر اتبعه.
To wanda kuma suka ce a'a ba zai yiwu wato a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bi wani annabi ba, amma ta me ta ɓangaren ba a samu wani bayani, wani karatu ko wata ruwaya wacce ta ba da bayani cewa manzan Allah ya bi wani annabi ba, dalilin su kenan. Amma inda an samu za su iya cewa zai yiwu ma zai iya bin wani annabin, to ba a samu wannan ruwayar ba. To shi alƙali iya ce to shi ma duk wanda ya faɗa haka akan kowane annabi, in an samu ruwayar da ta ce annabi wane ya bi wane, wannan ba wani abu.
ومن قال بالوقف فعلى أصله.
Wanda kuma ice shi fa ba zai ce manzan Allah ya bi wani annabi ba, ba kuma zai ce bai bi wani annabi ba, tawakkufi zai yi, zai ja ya tsaya ne kurin sai abin da hali ya yi. To shi ma ina nan akan asalinsa.
ومن قال بوجوب الاتباع لمن قبله يلتزمه بمساك حجته في كل نبي.
Duk wanda ice kuma dole ne annabin Allah ibu wanda yake gabaninsa. To alƙali Iyad ya ce to yanzu tunda ya faɗi dole ne haka, to yanzu sai ya zo ijero mana dukan annabawan nan, ya kawo mana hujjojin da suka nuna manzan Allah alaihi salatu wassalamu wani annabi ya bi, ya kawo hujjar ya ajiye mana. Wani annabi Musa wani annabin ya bi, ya kawo hujja ya ajiye. Annabi Nuhu wani annabin ya bi, ya kawo hujja ya ajiye. A cikin kowane annabi haka zai yi. To shine nan ka'idar da ya ajiye kuma wannan.
فصل.
Wannan fasali kenan.
هذا حكم ما تكون المخالفة فيه من الأعمال عن قصد.
To alƙali ya ce yanzu duk wannan magana na gama ta akan dama da'irar aikin manzon Allah fa ake magana, ya aikin shugaba yake. To aka yi magana cewa shi ma'asumi ne, ba zai taɓa aikata wani aiki wanda Allah bai da shi ba. Aikin nan ko daidai da rabin sakan ba zai taɓa yin ayyuka ba. To yanzu wannan ba sai mu'ujiza ba, ba sai sirrin Allah ba. A ce kai ba ma daga kanka zuwa silar da ta sada ka da Allah ba, kai kanka a kankin kanka daimin ɓata wa kanka kake kai ma, ba ma Ubangiji ba. Saboda kai a siffarka ta kai daidai ne, yanzu an jima kai kuskure. To sai gashi shugabanmu an sa ka'ida, ba zai taɓa yin a rabin sakan ya saba wa Allah, bai taɓa yi ba. Kullum a daidai ike, kullum ma'asumi ne. Lahu ismatun wal ghairu ya kaɗau taratan wa ɗauran yusibu. Yau ai daidai, gobe ai rashin daidai. To saboda haka aka zo da magana ƙa'ida, an tabbatar cewa manzon Allah ma'asumi ne bayan aike. To kafin aike ma yanzu gashi an yi magana ma'asumi ne, kuma ba wani wanda ma ya riƙe hannunsa ice ni zan kama hannunka in tarbiyance ka saboda annabta bata zo ma ba. Cha yake addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Allah ne yake tarbiyata. To ma ko ba wannan hadisi Allah ne ya ce alam yajidka yatiman. To wanda Allah ya masa haka, wa wajadaka dhallan fahada. Me kalmar dalalu ɗin nan fa haka muka dinga ninkaya a ciki.
Ruwa izo wajen wuya ina so i shanye mutane a wajen gano me waje da kazallan fahada, don ƙarfin da'irarsa. Bai taɓa yin motsi ɗaya ba Allah ne ice i motsin nan ba, bai taɓa yi ba. Shine ma'ana ya zama har Allah ya ambace shi da haka, waje da kazallan fahada, shi yadda iga dama yake rubutawa da shi, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka to alƙali ildi ya bi ƙofofin da za a kawo shubuha ya tattoshe su. To ga wani fasalin kuma ya ce wannan shine hukuncin abin da saɓani yake tabbata a cikinsa na daga ayyuka an ƙasadin da nufi.
وهو ما يسمى معصية.
Eh, shine a shari'a Allah ya ce a yi sallah, to sai ka ƙi yin sallah, to an samu mukhalafa. To ƙin yin sallan nan sai ka ce ina sane ba zan yi sallah ba ne, to wa huwa ma yusamma ma'asiyatan. Wannan ai kaga sabo kenan. Wannan mutlaqan wanda ya sabo to zai gamu da Allah, zai gamu da Allah. Duk wanda ya keta alfarma Ubangiji, Allah ya shata layi ya ce yi kaza, sai iki yi, kuma kin yin ina sane an kasadin, to wannan shi ake kira sabo. Yawwa, ma'asiyatu kenan. Allah ya kiyaye mu da ita. Ita shi kuma sabo idan ya yawaita a duniya, kowa yana kallon abin da yake haifarwa. Yanzu ga dai halin da muke ciki, sabo ne yawa, zubar da jini yau ba a bakin komai yake ba, zubar da jini yau ba a bakin komai yake ba, alfasha, zina ta yawa, keta alfarma Ubangiji da yin abubuwa ba wato linzami a ciki yau ya yi yawa. Yawa, sannan ma'asiyatullahi ta yi yawa. Kowa yau bukatarsa kawai isamu dai itara kuɗi, wannan hanyar mai kyau ce ko mara kyau ce ba ruwansa. To mabiya manzan Allah ba haka suke ba. Manzan Allah fa yadda fa izo ya samu duniya kenan, mutane sabo yayi yawa, zubar da jini yayi yawa, duniya ta yi duhu. Manzan Allah ya zo ya tsarkake duniya, sai aminci ya sauka, sai aminci ya sauka. To yanzu kuwa ba aminci, amana ta yi wahala. Amana yau ka ce waye zai riƙe min amana yau, ina wannan magana take? Yau duk wanda ije kan mahallin dukiyar al'umma to magana ta gare. To shi sa gashi nan abubuwa suna ta faruwa. Wata ran shehi ya gaya mana ya ce yanzu ka duba ka gani a da can, ishara yadda ake gane cewa duniya aminci ya yi ƙaura, ka kalli sama. Yanzu a da shekara 35, 30 da suka wuce, da yamma sai ka ga sama tsuntsaye ƙungiya-ƙungiya suna ta shawagi a cikin al'umma. A yanzu fa sama ba komai a cikinta yanzu, kaga tsuntsu gudu ike tafi wajen tsiransa. Amma a da za ka ga sun taru a sama kala-kala, suna ta rayuwarsu da al'umma, saboda ɗan adam ɗin da ike yawo a lokacin akwai aminci a tare da shi, baya sabo, baya keta hurmatun lahi. To yanzu fa babu aminci, yayi nisa. To hanyar da za a bi a dawo da wannan ba fa wata hanya ce wata wahaltacciyar hanya ba, kan lamarin annabi za a dawo. A zo a abubuwan nan da shugaba izo mana da shi, a tsaye da sallah, a kula da addini. Sannan abubuwan da shugaba ya faɗa a ɗau ƙwaya uku ma a fara amfani da su, kowa ya tabbata ukun nan ta tabbata a gare shi. Manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga ɗaya kenan. Yanzu duk sauran ma ajiye su, ɗauko wannan yau kaga ina za mu dawo. A ɗau wannan hadisin, manzo Allah ya ce ɗayan ku imaninsa ba zai cika i tabbata a gun Allah ba har sai ya zama abin da yake so ya ji a jikinsa na daɗi, haka yake so ɗan uwansa ma ya ji. Yau fa abin nan in aka ɗauko wannan hadisin zai warware matsalar mu gaba ɗayan ta min awwaliha ila akhiriha.
Min awwaliha ila akhiriha. Amma da an shiga cikin yanzu so nake jifa ya tsallake kaina, in dai jifa ya tsallake kaina ni na takata da mun tsira, to shikenan kowa ma ya fada cikin musiba. To ruhi a mu'amalar yau da gobe to za ta jirkice gaba ɗaya. Waɗanda ba su da hali na yadda za su yi jifan ya tsallake kansu, sai su tara hanya, su yi muku mugun duka, su tattaka ku, su kashe na kashewa, su ƙwace dukiyarku don jifan talauci ya tsallake kansu. Waɗanda suka samu dama kuma a cikin ofis da AC tana sanyaya su, a nan za su yi ta rubutawa suna kwashe kuɗin al'umma suna tarawa su ma don jifan ya tsallake kansu. Sauran kuma waɗanda su ba za su tara hanya ba, ba za su haura gida da daddare ba, nan kuma abin tausayi nan zai ƙare kuma. Nan abin tausayi zai ƙare irin halin da muke ciki yanzu. Kana ji mutum yana ji yana gani yunwa ta hallaka shi ya mutu, saboda shi ba zai tara hanya ba, kuma bai samu hanyar da zai shiga ofis ya je ya kwashi kuɗin al'umma ta hanyar ƙara kuɗi, ta hanyar ɗiban kuɗin al'umma ya ɓoye ba saboda kuɗin gwamnati. To a ɗau wannan hadisin, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi, akan wannan makasadin dukkanin masalihu na addini akan sa suke. Zakka dalilin farlanta take, saboda ka ji yawa ɗan uwanka daɗi yadda kai ma kake so ka ji a kanka. Shine muradin Allah da ya ce idan dukiyarka ta yi wata 12, ka raba ta gida 40, ka ɗauko kaso ɗaya, ko tiriliyon nawa ne da kai raba su 40, ka ɗauko ɗaya, wannan ba naka ba ne, ba a buƙata a yi maka godiya ma idan ka bayar. To ka ɗauko shi, ka ga ina wa'annan waɗanda jifa ike kansu kulle yaumin, kullum maramarai ne suke faɗowa a kansu. Yanzu ƙatuwar mamara ta yadda za a ci abinci da rana yanzu tana nan ta faɗo wa wani. Ya za a yi abinci da rana? Shi bai sani ba. Gobe ya za a yi a karin kumallo? Bai sani ba. To sahibu shari'ati ya san wannan magana, sai ya ce to duk wanda yake so in ya je gaban Allah ya cika da imani, ya zama imaninsa ya inganta gun Allah, to yadda yake so ya ji daɗi ya ji yawa ɗan uwansa. To kaji fa, to yanzu ba ya warware matsalar duniya ba, sai an ƙaro wani hadisin ma bayan wannan, ba sai an ƙaro wani ba. To saboda haka to shine sabo kenan, a ce ga yadda za a yi kuma a saba ba a yi ba. Shugabanmu ya ce ga yadda za mu yi, mu ƙi yin haka, ai a yi kuka kuwa, a yi kuka kuwa. Ainihin wato a sabo.
ويدخل تحت التكليف.
Kuma abin da ya shiga ƙarƙashin takalifi shine ƙarƙashin kallafawa. Allah ya ce da na halicce ka a duniya ba kuma na ƙyale ka kai rayuwa irin ta dabbobi ba ne. A kai tun da ka ɗauki amana a matsayinka na ɗan adam, to shi kenan ga dokoki nan ana shata maka, ka yi kaza ka bar kaza. Ya za a yi a yi kaza ɗin a bar kaza? Allah ya ce ga manzon Allah nan na turo ma, ga sayyidul wujudina ya zo, tun da izo bai tsaya ba sai da isa da saƙon Allah gaba ɗaya. Duk amanar Allah sai da ya sauke ta, bai rage komai ba. Haka ya koma ga Allah, ya isar da saƙon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan takalifi, duk abin da mutum ya saba to ya shiga ƙarƙashin takalifi.
وأما ما يكون بغير قصد وتعمد كالسهو والنسيان.
To akwai abin da kuma ai mutum zai yi ba da ganganci zai abin ba, ba da nufinsa ba. Saɓo ne amma shi ba da ganganci ya yi ba. Kurin abin ne izo masa ta rafkanuwa ko kuma mantuwa.
في الوظائف الشرعية مما تقرر الشرع بعدم تعلق الخطاب به.
A cikin ayyuka na shari'a wanda shari'a ita ma da kanta ta ce duk wanda ike cikin wannan layin to in ya yi saɓon shi ba za a kama shi ba. Aka Shari'ar manzan Allah kenan, wacce take madaidaiciya, wacce take ba zalunci a ciki. Allah ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Akwai mutanen da aka ware su, ko Allah ya ce ai sallah, in dai ka tsinci kanka a cikin mutanen nan guda bakwai, to kai Allah ba zai kama ka ba. Kaga akwai wanda yake anna'im, kana kwance kana ta bacci, to maganar wa aqimu salata bata hau kanka ba, sai in ka tashi tukunna. Kana ta bacci, kana ta bacci har lokacin sallah ya wuce, a to kana da uzuri a gun Allah. Wannan magana da Allah ya ce wanda bai sallah ba zan ƙona shi, to kai ba ruwanka, ba kai a ciki. Haka nan asahi, wanda irab kana wani abu ya ɗauke masa hankali, gashi idansa biyu, amma wani abu ya ɗauke hankalinsa bai ma tuna ya bi ya yi sallah ba. To rashin tuno wannan karab kana, shi ma Allah ba zai ma komai ba. Haka nan walgafilina, wanda suke sun rafkana, suna cikin wani abu kuma wani abin ya suɓuce musu. Haka nan wanda yake ya suma, mutumin da ya suma bai san a inda ma yake ba, to shi ma wannan Allah ba zai masa komai ba. Ko Allah ya ce ai sallah kana cikin suma, shi a nan ma abin ya yi ƙarfi da yawa. Misali za a yi ma aiki a asibiti, an maka wannan anesthesia ɗin nan, gaba ɗaya baka cikin hissinka aka yi maka wannan allura, kana cikin wannan abin lokacin azahar ya shiga har lokacin azahar ya fita baka farfado ba, to ita ko sallah ma ba a ce kai ba, shi nan wannan ta tafi, saboda baka cikin ma hissinka gabaki ɗaya. To ka gani. Sannan majanuni, mahaukaci, shi mahaukaci gaba ɗaya ba ruwan magana Allah da shi. Duk abin da Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. To in mahaukaci ya ɗauki wuƙa ya kashe wani, in dai an je asibiti aka auna wannan fa mahaukaci ne, ya ce to ku masu neman jini ku tafi inda za ku, ba abin da za a yi masa. Mahaukaci kenan. Duk wani hidabar Allah ba ta kan mahaukaci. Shi ne abin da Allah, shi ne abin da ya fi tsada a doron ƙasa ko? Aka ce masana masu ilimin tunani suka ce kaga wannan shi ne abin da duk wani mai mulkin duniya, waɗanda suke masu mulki, mukamin wannan mahaukacin suke buƙata, amma ba zai samu ba. Dama abu biyu ne duk mai mulkin duniya shi yake so: da ƙarfin lafiya. Wa aka bawa? Mahaukaci aka bawa. Eh, mahaukaci ne zai zo ɗebi ruwan kwata yanzu ya sha, isha, isha. A gabana wani mahaukaci ya taho da wani kwano a hannunsa, malam, wani ruwa ne matsatsaku tafi miliyan a ciki. Wallahi da ya ɗebo da matsatsakun nan ya sha, isha iya shansa, ya kuma sa hannuwansa da ƙafarsa duk ya wanke ragowar, ya alolarsa, ya tafiyarsa. A ji a samu wani sanata ya sha ƙwanƙwalati biyu, kaga in ba a tafi China neman lafiya ba, a take ma zai mutu. Ya ga wannan ruwan isha, Allah ya ce ba za a baka ba, kai mai wannan san, kai mai wannan mulkin. Maukaci na bawa. Ƙarfin lafiya kenan. Sannan sai kuma abin da ya shafi na biyan, shine mafi tsada a gurin masu mulki, ka faɗi magana a ce kowa ya yadda, wannan sai mahaukaci. Duk abin da ka faɗa Allah ya ce ni ma na yadda, je ka yi abin da za ka yi, tunda na raba ka da hankali, kuma na ce in ka yi kaza zan ƙona ka, ta ina zan ƙona ka?
الله أكبر.
To kaga duk waɗannan an ɗauke takalifi daga kansu. Ba takalifi.
وترك المؤاخذة عليه.
Da kuma cewa ba za a kama mutum ba idan ya yi wannan abu.
فأحوال الأنبياء في ترك المؤاخذة به وكونه ليس بمعصية لهم مع أممهم سواء.
To yanzu alƙali nan zai kuma ɗauko wata magana kuma, ice to halayen annabawa Idan sun aikata abin da zai yiwu a ce ba da sani suka yi ba, a irin wannan halin abin ya same su, to shi kenan. To su ma da su da al'ummatansu duk ɗaya ne, Allah ba zai kama su ba a cikin wannan al'amari.
ثم ذلك على نوعين.
Sannan kuma hakan a bisa nau'i ne guda biyu.
ما طريقه البلاغ وتقرير الشرع وتألق الأحكام وتعليم الأمة بالفعل.
To kaga ice nau'i na farko shine abin da Allah zai ce a yi, su annabawa su yi shi. Wannan aikin abu ne wanda idan sun yi shi hanya ce ta isar da saƙon Allah. Aiki ne da za su ɗauko su isarwa da bayi abin da Allah ya ce da su, da kuma tabbatar shari'a da koyar da al'umma ta hanyar aiki.
وأخذهم باتباعه فيه.
Da kuma riƙonsu ta hanyar bin su wannan abun.
وما هو خارج عن هذا.
Da kuma abin da ike ba na ɓangaren isar da saƙon Allah ba ne, abu ne kurin Allah bai ce su yi ba, bai ce su bari ba, abu ne wanda ya shafi maslahar kansu kurin.
مما يختص بنفسه.
Na daga abin da yake ɓanta ga kan kowane annabi ɗin nan.
أما الأول.
Amma na farko.
فحكمه عند جماعة من العلماء حكم السهو في القول في هذا الباب.
To. Idan an samu irin wannan aikin da Allah ne ice kai wannan annabi ɗauki saƙona ka gaya wa al'ummarka, to kuma a ciki sai ya samu saɓani bai yi wannan aikin ba ta hanyar ya rafkana ko ya manta ko ya yi wani abu. To wannan hukuncinsa hukunci ne a cikin rafkanuwa za a ce wannan abun.
وقد ذكرنا الاتفاق على امتناع ذلك في حق النبي صلى الله عليه وسلم.
To alƙali Iyad ya ce to fa kar ku manta, mun faɗi cewa shugabanmu alaihi salatu wassalam ya yi aiki a ce a ciki ya yi mantuwa ko kuma imanta bai yi wani abu ba, ice wannan a haƙƙin manzan Allah abin hanawa ne, ba zai yiwu ba.
نعم.
Shugaba bai taɓa mantuwa ba, bai taɓa rafkanuwa ba, bai taɓa yin abin da za a ce wannan abin shine bai fahimto abin ba, waninsa ne ya gano abin har ya gaya mar. A ya fi kowa hankali ai. Malam kana jin fas Khalid ibn al-Walidi ba zuwa aka yi ana cewa ku ce la ilaha illallah ta hanyar wannan ya yadda ba, ba ku je kaza ba, a'a, da ijara gamar kafirai ranar da za a buga a ranar Uhudu, da ije filin Uhudu ya tsaya ya kalli jama'an manzan Allah gabar da yamma kudu da arewa, ya ga yadda shugaba ya tsara filin yaƙi shi shi kadai ba tare da shawarar kowa ba, ya yi shiru, ya ce wanda i tsarin nan ya shirya sojojin yaƙin nan, yanzu duk ɗan adam ɗin da yake tafiya a doron ƙasa bai kai hankalinsa ba. Wannan shine shugaban masu hankalin duniya gaba ɗaya. Wannan shirin da shugaba ya yi shine dalilin da isa Khalid ibn al-Walid ya musulunta. Ya tafi musamman har Madina, ya je ce zuwa ne in musulunta, idan na musulunta kuma ka gaya wa Allah da ƙarfin lamarinka ya yafe min laifin da ne maka a ranar Uhudu, da na sa aka kashe duk mutanenka ranar ni ne sanadiyar mutuwarsu. Sahabban nan naka guda 70 ni na sa aka yi kace-kace da su, don ni ne kwamandan yaƙi. To wannan laifin ga kuma yadda nake ganin mukaminka, abin ba zai yiwu ba ko na musulunta sai Allah ya kama ni. Da aka kai mun afuwa ka gaya wa Allah ya yafe mu. Dan jalala shugaba malam sai ya ce al-islamu ya jubbu ma qablahu. Tunda ka zo yanzu ka yarda da ni ba sai na gaya wa Allah ba. Tunda har ka zo yanzu ka ce ka yarda, to ba wani bayani da zan wa Allah ya isa. Ni tunda na yarda shi kenan. Haka aka yi malam. To saboda haka Kaga an faɗi imtina'in sahawu ga manzo Allah, babu shi mai manta. Kai kuma kai ne civilian, kai zaka gano ka gaya mar, ba kai sabo wallahi.
وإصمته من جوازه عليه قصدا أو سهوا.
Da kuma kariyar da Allah ya bawa manzon Allah cewa ma'asumi ne ta hanyar halattuwarsa akan annabi, ko da nufi ko da rabkanuwa, manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Wannan ƙa'ida ita za mu riƙe wallahi. Duk karatun da za a je a kuma ɗauko wata ruwaya a kawo, sai ta zame ta bar wannan ƙa'idar. Sai ta zame ta bar ta. Bai taɓa yin rafkanuwa ba, bai taɓa mantuwa ba, bai taɓa yin abin da yake saɓani ba, ko ina sani ko da rafkanuwa bai taɓa yi ba. Sallallahu alaihi wasallam.
فكذلك قالوا الأفعال في هذا الباب.
Haka nan suka ce ayyuka a cikin wannan babi
لا يجوز طروء المخالفة فيها لا عمدا ولا سهوا.
ba zai yiwu a samu saɓani a cikin ta ba, ko da ganganci ko da rafkanuwa.
لأنها بمعنى القول من جهة التبليغ والأداء.
Yawwa, domin su ayyuka na sadar da saƙon Ubangiji ai ba za ya yiwu a samu saɓani a ciki ba. Sai ya koma kan magana ƙa'ida can da yake ajiyewa kan annabawa gaba ɗaya, yake cewa ko domin su ayyukan daidai suke da ma'anar faɗi da yin magana da yin aiki. Wasu malaman suka ce zai iya yiwuwa a samu a aiki na wani annabi a samu saɓani, amma a maganarsa a samu saɓani ba za ta yiwu ba. Saboda ita ƙauli suna ganin kamar ya fi ƙarfi annabi izo ice Allah ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, gobe kuma izo ya faɗi saɓanin abin da Allah ya faɗa. Suka ce wannan har abada ba za a samu agun wani annabi ba. Amma aiki za a iya samun saɓani, yau iyi kaza, gobe kuma iyi kamar kishiyar wannan abun. To wasu suka ce amma zancen aiki ta ɓangaren isar da saƙon Allah shi ma kamar magana ne. Ba yadda za a yi annabin Allah izo ice kar a sha giya, gobe kuma a gan shi ya sha giyar shi kansa. Har abada ba za a samu haka ba.
وطروء هذه الأوارد عليها يوجب التشكيك ويسبب المدائن.
Domin afkuwar irin waɗannan abubuwa, a ce an samu saɓanin maganar annabi ko an samu saɓanin aiki na wani annabi, to zai sabbaba suka. Su masu bin za su ce jiya fa cewa kai kan mu sha giya, yau kuma ya muka ga kana sha kai kuma. Kaga an samu suka ta wajen aikin ma. Ko kuma ice ya faɗi kaza, gobe ya faɗi saɓaninsa, ce jiya ka ce kaza, yau kuma ka faɗi saɓanin wannan. To duk wannan zai sabbaba suka a cikin ayyukan sadar da saƙon Ubangiji na annabawa da za su zo da shi ga al'ummarsu. To.
واعتذروا عن أحاديث السهو بتوجيهات نذكرها بعد هذا.
Suka ba da hanzari da wasu waɗansu fuskoki da za mu ambace ta bayan nan insha Allah.
وإلى هذا مال أبو إسحاق.
Zuwa wannan ne Abu Ishaq al-Isfira'ini ya karkata.
وذهب الأكثر من الفقهاء والمتكلمين.
Mafi yawa daga malaman fiƙihu da malaman tauhidi suka tafi akan cewa
نعم. إلى أن المخالفة في الأفعال البلاغية والأحكام الشرعية.
Izuwa cewa saɓani a cikin ayyukan da annabawa za su isar zuwa ga bayin Allah wanda suka karɓo daga Allah da kuma hukunce-hukunce na shari'a,
سهوا وعن غير قصد منه.
cewa ba tare da sun sani ba, ba tare da suna nufin haka ba,
جائز عليه.
Suka ce haka zai iya yiwuwa.
كما تقرر من أحاديث السهو في الصلاة.
Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisan rafkanuwa a cikin sallah.
وفرقوا بين ذلك وبين الأقوال البلاغية.
Suka rarrabe tsakanin wancananka da ai zantuka waɗanda suke na isar da saƙon Ubangiji.
لقيام المعجزة على الصدق في القول.
Saboda tsayawar mu'ujiza akan gaskiya a cikin magana. Cewa Allah ya ajiye musu mu'ujiza, annabi ba zai taɓa yin ƙarya ba, annabi ba zai taɓa faɗar ba daidai ba.
ومخالفة ذلك تناقضها.
Saɓawa wannan yana warware wannan ƙa'ida.
وأما السهو في الأفعال فغير مناقض لها ولا قادهم في النبوة.
Amma rafkanuwa a cikin aiki ai bai warware mu'ujiza ba. Ɓangaren magana ba zai yiwu ba, amma ɓangaren aiki suka ce ba zai warware mu'ujiza ba don an samu saɓani a aikin wani annabi daga cikin annabawa.
بل غلطات الفعل وغفلات القلب من سمات البشر.
Domin galadatul fi'ili, galadi a cikin aiki, aiki ya hautsi ne wa mutum ko zuciya ta rabkana, yana daga alamomin ɗan adam. Wannan siffar ɗan adam ce. In aiki ya yawaita a kanka sai ka yi wani abu ba daidai ba, ko zuciyar mutum ta rabkana sai yi wani abu ba daidai ba. Domin wannan siffa ce ta bashariyar ɗan adam.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني.
To shine nan za a ce to ina malaman hadisi suke, ku zo ku yi mana magana, ga wata ka'ida can mun ajiye, shugaba baya mantuwa, baya rafkanuwa. To ga kuma kun zo da hadisi kun ce shugaba yana cewa inna ma ana basharun mislukum dan sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, fa iza nasitu fa zakkiruni, in na manta ku tuna mun. To ku zo ku yi mana wannan bayanin, ta ya kuka samu wannan hadisi? Mu dai ka'idar can har abadal abidi na ba mu sauka da kanta ba. Shugaba baya mantuwa, baya rafkanuwa, baya sahau, ba ma isa hau ba. Ina so ya faɗi sunan wannan imanta ya faɗi na wannan, bai taɓa yin haka a duniya ba. Tun daga farkon rayuwarsa har zuwa ya koma ga Allah. To shine wannan shine shugabanmu. Amma maganar gafalatul qalbi da ainihin wato galadatul fi'ili, da Allah ku ƙyale mun da wannan zance. Maganar kaza kaza ɗin nan, ga hadisi yana wa ayyukum misli, a cikin ku dama akwai iri na, yana inni lastu ka hay'atukum, ni ba irin ku ba ne. To sai ku zo ku yi mana magana a ina kuka samu inna ma ana basharun an saka matan sauna fa idza nasitu fa zakkiruni. Shine karatun da za a tashi sati mai zuwa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ƙara annabi wasila da fadila, Allah ƙara mana son shugaba, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ya sa mu bi shi ta yadda Allah yake so a so shi, albarkacinsa a gurin Allah. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.